Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan masu fama da ciwon zuciya, shuga, asma da sauransu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyawar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar ta muku kamar yadda muka faɗa muku. Ga wannan haɗin wanda za a jarraba. Na farko, a samu ƙwallon mangwaro guda 5, a ɓare wannan ɗan cikin, za a shanya a inuwa sai su bushe, sai a daka. Na biyu, a samo ƙwallon fiya guda 5, shi ma a shanya a inuwa, idan sun bushe sai a daka. A haɗa garin guri ɗaya, a samu zuma mara haɗi mai kyau. Wannan haɗin za a tafasa ruwan zafi, a zuba cokali 2 na garin zuma, cokali 3, sai a rufe sai ya yi sanyi. Za a sha kafin a karya, da safe za a sha, da yamma ma bayan an ci, tsawon sati 4, sai a je a gwada ciwon a gani. A lura da bayani na, mai matsalar ciwon suga shi ba zai sa zuma ba, haka nan kawai zai sha da ruwan zafi, amma mai ciwon zuciya da hawan jini, asma za su zuba. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna masa subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.